Bayan sanar da sakamakon zaɓen shekarar 2023, wanda Farfesa Mahmud Yakubu, shugaban INEC ta ƙasa mai zaman kanta, ya sanar da Ahmad Bola Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen kuma angon Najeriya wanda zai jagoranci Najeriya a nan da 'yan watanni kaɗan. Bayan haka, Atiku da Obi sun ƙi sallama wa Bola Tinubu kuma sun faɗi matsayarsu kan matakin da za su ɗauka a kan wannan zaɓe na shekarar 2023. Mai kallo da sauraron, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mana cewa Atiku Abubakar da ya yi takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP bai yarda da zaɓen shekarar 2023 ba. Shi ma Obi na jam'iyyar Labour Party ya ƙalubalanci sakamakon zaɓen da aka fitar, ya nuna za su shiga kotu. Sannan kuma jam'iyyar NNPP ta Rabi'u Musa Kwankwaso ita ma ta shigar da wannan ƙara ko kuma ba za ta yarda da wannan zaɓe da aka gudanar ba, kuma inda ta ƙalubalanci INEC na cewa ta yi mata maƙarƙashiya wajen disashar da hotonta a jikin takardar ƙuri'a da kuma rashin sanya suna. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da nuna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Salamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, a zaɓen shugaban ƙasa da na Labour Party, wato Mr. Obi, sun ce za su shigar da ƙara a kotu akan zaɓen shekarar 2023. 'Yan takarkarin sun bayyana hakan ne bayan da aka ayyana Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Daily Trust ta fitar da rahoton a ranar Alhamis. Dino Melaye, wanda shine daraktan hulɗa da jama'a na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a PDP, ya fitar da wani jawabi a yammacin ranar Laraba. Sanata Dino Melaye ya ce babu ja da baya a yunƙurinsu na ganin sun karɓe nasarar da suka samu a zaɓe. Jigon na PDP yana ganin an yi maguɗin zaɓe, inda ya ƙara da cewa kira ga ɗaukacin magoya bayan Atiku Abubakar a duk faɗin duniya cewa kada ku damu ko da an yi haka, wato kada ku damu, sannan kuma ko da an yi kuka yanzu, murna tana nan tafe daga baya. Mummunan rashin adalcin nan ba zai tafi haka ba, babu ja da baya a wajen gwagwarmayar mu na karɓo nasararmu da aka sace mana, kuma za mu samu nasara. A rahoton dai an ji Sanata Yusuf Datti Baba Ahmad, wanda ya shiga takarar wato mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party, yana cewa za su nemi hakkinsu a kotu. Yusuf Datti Baba Ahmad ya ce za su ƙalubalanci nasarar APC a zaɓe ne ta hanyar lalama. Da ya kira ga wani taron manema labarai na 'yan jaridu a madadin Peter Obi a ranar Laraba, tsohon sanatan ya tabbatar wa magoya bayansu cewa ba su yarda da zaɓen nan ba. A cewar Datti Baba Ahmad, zaɓen da aka yi bai cika sharuɗan gaskiya da adalci ba, amma duk da haka ya gode wa ɗimbin mutane da suka zaɓi jam'iyyarsu. Farfesa Rufai Alƙali, a matsayinsa na shugaban NNPP na ƙasa, ya soki hukumar INEC, yake cewa zaɓen bai yi kyau ba, ya buƙaci a shirya wani sabon zaɓe. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da nuna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.